Ibrahim Sharu Khan ya fashe da kuka akan masu ƙaryata soyayyar da yake wa Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kotu ta sake zama akan shari'ar Hafsat Chuchu. Allah sarki, mashiryin fina-finai a masana'antar Kannywood kuma mai gabatar da shirye-shirye a gidajen biki, wato Ibrahim Sharu Khan ya fashe da kuka akan masu ƙaryata soyayyar da yake wa Annabi sallallahu alaihi wasallam. Idan ba ku manta ba, a wannan tashar ta Sabuwar Mujalla a kwanakin baya kaɗan mun kawo muku wani labari mai cike da al'ajabi, wanda wani mutumi ya taho ya yi tattaki tun daga garin Lafiya, jihar Nasarawa, zuwa jihar Kano. Kuma ya zo Kano ne ba don komai ba sai don wani muhimmin saƙo da ya kawo Ibrahim Sharu Khan, inda mutumin ya ce sunansa Sharif Mustapha, wanda ya tabbatar da cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ne ya bashi saƙo domin ya kawo Ibrahim Sharu Khan. Sharif Mustapha da ya yi rantsuwa har ga Allah irin ta ɗan musulmi akan cewa ya yi mafarki da Annabi sallallahu alaihi wasallam, ba kuma sau ɗaya ba ya yi mafarkin, ya yi mafarkin ne har sau uku, kuma a kowane mafarkin da ya yi ya ce Annabi yake gani a cikin mafarkin, kuma annabin yana ba shi saƙo zuwa ga Ibrahim Sharu Khan. Daga ƙarshe sai ya taho tun daga jihar Nasarawa har zuwa jihar Kano inda Ibrahim Sharu Khan yake da zama, ya kuma kawo masa saƙon. Duk da cewa a baya kaɗan mun kawo muku cikakken wannan labarin wanda yana nan a kusa-kusa akan wannan tashar idan mutum ya duba. Amma dai bari mu ɗan dawo muku da kaɗan daga cikin saƙon da aka aiko wa Ibrahim Sharu Khan ɗin kai tsaye daga bakin Sharif Mustapha wanda ake wa laƙabi da Sidi, wanda kuma shi ne ya ce annabin ya aiko shi da saƙon.
Na ga manzo Allah a cikin barci na har sau uku. Manzo Allah ya aiko ni wajen Sayyidi Ibrahim, ya ce in tashi in tafi in gaishe shi, in ji manzon Allah. Manzo Allah sallallahu ya ce mani, "Sidi, wannan masoyina ne, duk inda yake ina tare da shi, kuma ni ne dafa'in shi, ni ne jalabin shi." Billahi azim, billahi azim, billahi azim. Na ga manzon Allah ya mashi gata, ya shigar da shi gurare ya kai guri takwas wanda suna shiga shi da manzon Allah su biyu, shi da manzon Allah su biyu, sai kuma su fita gurin su uku. Idan suka shiga su biyu sai su fita su uku. Wanda ya kama hannun shi, sai dai Ibrahim yana kuka kamar zai rungumi manzon Allah. Shi ko Sayyidina Rasulullah ya kama hannun Sayyidi Ibrahim ya daki bayan shi haka yake cewa, "Sayyidi Ibrahim, ka yi haƙuri, kai shi." Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya ɗauki wani ruwa a cikin wata farar tasa, sai ya zuba a cikin wannan ruwa a cikin wannan tasa, sai ya ce, "Sayyidi Ibrahim, buɗe bakin ka." Sayyidi Ibrahim ya buɗe bakin shi yana shan wannan ruwa, haske yana fita jikin Sayyidi Ibrahim, yana fita ta ƙasa, yana fita ta sama. Sai ya ce mun, "Sidi, ka san me dalilin haka?" Sai ya ce, na ce, "A ya Rasulullahi." Sai ya ce, "Wannan shine dafa'i, ni ne dafa'in shi kuma ni ne jalabin shi. Wannan dafa'i ne da jalabi yake shiga jikin Sayyidi Ibrahim. Saboda haka ka tashi ka je ka same shi, ka gaida shi, ka ce ni ne na gaishe shi, dukkan hidimar da yake na gani kuma ina gani kuma ina karɓa," in ji Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam.
To tun dai bayan faruwar wannan al'amari mutane da dama suka sheƙe da dariya, inda ake kallon wanda ya kawo labarin a matsayin wani gawurtaccen hamshaƙin maƙaryaci. Duk da cewa Ibrahim Sharu Khan ɗin ya ce ba wannan ne mutum na farko da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya aiko gurin shi ba. Wato tuntuni annabin ya sha aiko mutane gurinsa, in ji Ibrahim Sharu Khan ɗin. To Sharu Khan da bayan ya ga yadda mutane suka yi ca a kansa, masu zagi na yi, masu suka na yi, masu ƙaryatawa na yi. Hakan ya sa ya fito ya wani ƙarin bayani inda ya fashe da kuka a lokacin da yake bayanin.
Ba abin da mutane ba su faɗa ba, ba abin da mutane ba su ce ba. Na haɗu da mutane haka kawai ma lokacin da nake hidimar Hausa fim sosai, masoya wanda muke zaman arziki, wanda masoya ne, balantana akan hidimar Annabi. To ba abin da ban gani ba, kuma ba abin da ban ji ba, ba abin da ba a ci ba, duka akan hidimar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Ni na ji kuma ni na ce zan yi kuma ni na ce zan iya, bayan kaina ba ne, Allah ne ya bani ƙaunar manzon Allah, wallahi ba ni na bai kaina ba. Kuma duk wanda suka yi mafarki, ba wanda na sani, ba wanda kuma na bashi kuɗi da ce ya zo mun ƙarya akan Annabi. Wallahi dukkan wanda kuka sun zo, Allah ne ya turo su guri na, Allah ya haɗa mu. Babban abin daɗin da na ji, shi malama ƙarya ya magana da ya ce ya ji an ce an yi mafarki Annabi ya turo wani a kaina. To daɗin da na ji, kaga shi ma ya sanna akan manzon Allah, ya ce bai sanni ba. Na ƙara samun ƙaruwa da shi da mabiyansa wanda suke zama yake tunatar da su yadda za a ba Allah abin manzansa. Kun san kowane malami yana da mabiya wanda suke zama. To shi ma ya ce bai sanni ba.
An ci masa dai wani mawaƙi ne dan Hausa fim. To ni MC ne kuma na manzon Allah, kuma mai yin harkar biki da harkar fim da harkar kuma tunatar da al'ummar musulmi yadda za a bi Allah, abu manzansa, wato foundation ɗina Masoya Annabi Foundation, da kuma hidimar Annabi, harkoki na kenan malam. To kaga yanzu na ƙara samun mabiya, a mabiyanka wanda kake tunatar da su yadda za a bi Allah, abu manzansa, su ma sun sanna akan Annabi, kai ma ka sanna akan Annabi. Babban abin farin cikin kenan. Kuma na faɗa, na ƙara faɗa, wannan hidimar da kuka ga na yi, na daɗe ina yi tun zamanin Fadar Bege masoyin Annabi. Akwai ta waƙa Farkon Mafaɗi. Daga lokacin na fara hidimar Annabi, ni na je na yi decoration ɗin gurin, ni na tsara gurin, ni na yi komai, kuɗi na ne na je na kama guri lokacin magon aka yi waƙar Farkon Mafaɗi, ni na yi abinci, ni na yi komai. Da abin da aka ga ina kashewa, wallahi da kuɗi na nake, ba wanda yake ban, kuma ba wanda ya sa ni. Akwai wanda suka ce ma wata ƙungiya ce ta sa ni, ko kuma an ɗauke ni wani abu dai irin wanda ake ɗaukan mutane. Wallahi ni nake yin hidimar Annabi da kaina, ba wanda ya sa ni. In dai ina kuka, ku bar ni, ku bar ni, ba za ku gane ƙaunar da nake wa manzon Allah ba. Wallahi Allah shi ya sani, Allah shi ya sani, Allah shi ya bani ƙaunar Annabi, ba wanda ya bani.
Hakika kamar yadda Ibrahim Sharukan ya faɗa, babban malamin addinin Musulunci kuma limami a babban masallacin Juma'a na Abuja, wato Sheikh Ibrahim Makari, ya yi magana akan wannan al'amari. Sai dai Sheikh Makari ya ce ba akan Ibrahim Sharukan zai ba da amsar tambayar da aka yi masa ba. Zai yi magana ne kawai akan hukuncin Annabi ya aiko saƙo zuwa ga wani. Menene hukunci ko kuma ingancin hakan a addini? Shine abin da Sheikh Makari ya yi bayani a taƙaice.
An turo min da wata tambaya wani cikin shugabanni akan wani, ban san shi ba, ban san shi wasu, ban san menene ayyukansa ba. Da haka ba a kansa nake magana ba, ina magana akan hukuncin ne. Amma an ce kamar misali mawaƙi ne na irin 'yan harkan fim ɗin nan. Wasu suka ce sun yi mafarki da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya farfaɗi maganganu a kansa. To ya tura mun shi wanda ya aika min tambayan, ya tura mun maganganun, naji cewan maganganu ne wanda suke irin masu girma, cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya aiko su wajen wannan mutumin kaza kaza kaza. Wannan muhimmiyar magana ce a jita. Da mutumin ya tura mun video din ko audio din, kafin in saurara na zaci akwai ta ka'ida ta masana Allah, suna ce masu al'anul ilahi. Ban sai zan yi bayanin abin ba, amma cikin sauƙi da yadda za a fahimta, shi manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, manzan Allah sallallahu alaihi wasallama kullum da aƙiba yake magana, da aƙiba yake magana. Zai iya ganin mutum gashi a zahiri lalatacce ya ce wannan ɗan aljanna ne. Zai iya ganin mutum gashi a zahiri mutumin kirki ya ce wannan ɗan wuta ne. Saboda ba da yanzu yake magana ba, ni da kai ne muke hukunci da yanzu, shi da ƙarshen bawa yake magana. Ina fatan mun fahimta, da ƙarshen bawa yake magana. Shi yasa Abdullahi Himar, wani mutum zai zo ya gan shi ya sha giya, ana dukan shi, ya la'ance shi, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ma arahu illa muslim. Aqibansa. Wannan kuma yana ta jihadi, yana ɗaukar kalmar musulunci akan kafirai da sauransu, a ce mashi kai wani mujahid ne kaza kaza, ya mutu, a ce kai aljanna sannu da bako, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce dan wuta ne. Ina fatan mun fahimta. Da aƙiba manzan Allah sallallahu alaihi yake magana. Saboda haka in ka ga mutum yana mummunan aiki.
To wannan kenan. A wani labarin kuma, kotu ta sake zama akan shari'ar baiwar Allah nan mai suna Hafsat Chuchu, wadda ta caccakawa abokin hulɗar ta wuƙa mai suna Nafi'u ta kashe shi har lahira, lamarin da ya faru a jihar Kano, Najeriya. A inda aka tsaya dai a shari'ar baya, ana magana ne akan cewa za a kai Hafsat Chuchu asibitin mahaukata domin a duba lafiyar kwakwalwarta. To yanzu dai babbar kotun jihar Kano ƙarƙashin jagorancin mai shari'a Amina Adamu Aliyu ta ce san babu wannan magana ta batun kai Hafsat Chuchu asibitin ƙwaƙwalwa. Lauyar gwamnati mai gabatar da ƙara, Barista Halima Yahuza Ahmad, ta gaya wa kotu cewa a ranar 21 ga watan Disamba ne na shekarar da ta gabata ta 2023, Hafsat Chuchu ta yi amfani da wuƙa ta lillimawa marigayi Nafi'u Ahmad a ƙirjinsa da sauran sassan jikinsa, wanda a sanadin haka Allah ya karɓi rayuwarsa.
A zaman da ya gabata ne kuma, bayan an karanto wa Hafsat Chuchu laifin da ta aikata, sai ta yi shiru ta ƙi cewa komai a kotun. Lamarin da ya sa lauyoyinta ƙarƙashin jagorancin Barista Sani Ammani suka roƙi kotun da ta ba da umarni a kai Hafsat Chuchu asibitin mahaukata domin a duba lafiyar ƙwaƙwalwarta.